أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله، ya mai ceto daga tsatson Muhammadun Rasulullahi, ya hujja ɗan hujja jikan hujjojin Ubangiji mabuwayi, ya mahadi mai dogon zamani. Yau muke bikin saukar kaban ƙasa daga Allah. Tafiya dai ɗahirin muɗahiru, kudu a layin ku babu ƙazami, haske ɗan haske, shiryayye ɗan shiryayyu, zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu, na daban ɗan na daban. Sannu dai Imam Mahadi mai Zakzaki da Khumaini, ajiyar Allah a ban ƙasa, bin ka bin Allah ne, faɗin ka faɗin Allah ne, yin ka yin Allah ne, ba mai ja da kai sai marar rabo a gobe kiyama. Ba mai ja da kai sai marar rabo a gobe kiyama. Yayin da ɗan Sayyida Narjisu, wadda annabi ya ce kafin bayyanarsa sai zalunci ya kai ƙololuwa wajen tumbatsa. Idan ka bayyana kai ne za ka lakace masa hanci kuma ka wargaɓa shi ma da ƙarfin Allah. Shi yasa kafirai da munafukai suke tona jabinka domin su ɗauke hankulan mutane akan sha'aninka. Kai ne original maganin kwafi, babbar ƙara mai sa mutum ya koma kurma. Rugun babban motsi, igiyar Allah kama ki sai shiryayye. Duniya gaba ɗaya kai take jira ɗan fara. Da bayyanar ka ne adalci zai mamaye gidan ɗan kowa. Kai ne mai maganin kafirai da munafukai da azzalumai gaba ɗaya jumla. Kai ne mai ɗaukar fansar abin da aka yi wa kakanninka a baya. Kai ne rahamar Allah, jin kan Allah, tausayin Ubangiji. Ba dan da kai ba da azzaluman ga sun cuce mu, amma idan ka bayyana za su ci kwal ubansu gaba ɗaya. Barka da sauka ya ruwan sama, barka da sauka ya ruwan sama mai wanke gari, haske maganin duhu, bango iyakar tafiya, na 14n ma'asumai, na 12n ausiya imamai, sai da ku ake addini, ko ya bar ku yayi asara. Gaisuwa muke shugaban duniya, cikin jama'ar ka har da Annabi Isa, haka Allah ya tsara. Annabi mursali ulil azmi yayi sallah a bayanka a lokacin da kai kake limanci. Kakanka shi ya bi da na farko, kai kuma za ka bi da na ƙarshe. Ina kafirai da munafukai da azzalumai na wannan ƙarni? Wallahi na yi rantsuwa da girman Allah, ko dai ku miƙa kai ga imam ko kuma ku yi rayuwa cikin ƙasƙanci, kuma gobe lahira ku sha azabar Allah. Shi fa Imam Mahadi al'amuransa ma na daban ne, domin ku Allah ya keɓance shi da tarin abubuwa na musamman, wanda ko a cikin imamai shi kaɗai aka yi wa. Ƙara dauriya kaɗan ɗan uwa, tsaya in baka misali, shi ne ɗan Sayyida Narjifa, wadda kafin ɗaurin aurenta da babansa Imam Hassan Al-Askari Mazalumi, sai da aka samu tattaunawa tsakanin kakansa manzon Allah da shi da Annabi Isa. Malaman tarihi sun fitar a ja'ai bahasi. Bayan nan wasu daga cikin sahabbai almajiran kakansa manzon Allah sun yi bayanin zuwansa can a ƙarshen tafiya. Su kuwa malaman hadisi marubuta sama da malamai 80 suka yi magana akan bayyanar mahadinmu, kuma ma ga ayoyi nan da yawa cikin Ƙur'ani da suka yi magana akan sha'aninsa. Ya sayyadi ya maulaya, amin lamani na gaida babban kadimi kuma ɗan cikin gida a wajen ku, wadda Allah ya mata goma shi mai girma, rana da lokacin haihuwarsa ya zo daidai da naku imamu, wato sai Zakzaki ikon Allah, farin wata shakallo, kaucin kaba shanema, tudu abin takawa dan a cimma muradi, gugan ƙarfe shakwarafniya, falalin daji shigar ka sai an shirya, turmin tsakar gida mai gajiyar da taron mata, tarnaki hana tafiya, da baibayi hana sauri, mushen gizo ka kauce Allah sarki, tsakar dare mai ban tsoro, dambun karangiya maganin mai haɗama, garkamiwan dan ƙarfe kowa ya sa ka yayi sallama da ya zauna, rugun babban motsi daji baya maka kyaure, fate-fate ba ka da gefe, mai komai shi yake yin komai, marar komai ko ya kwan a kasuwa ba komai. Dole kanwar naki, mai Allah maganin mai ƙarfi, ɗan zaki mafarauta kansu an kara ka riga ka girma. Arifi masanin Allah, taƙi mai tsantsan tsagwaron tsabagen tsoron Allah, wanda bai ɗauki duniya a bakin komai ba, shi daɗin lahira yake nema kuma ya riga ya samu. Gaisuwa muke ubangidan shehunnai, ɗan saliha ajiyar Allah mai bautar Ubangiji da yaƙini. Malam Zakzaki kai ne magani a gonar yaro, bai sani ba ne yake tablayi. Da 'yan Najeriyar mu sun san haƙiƙanin manufarka, da sai mutum ya cike fom kafin ya je wurin taronka. Don haka mu muke faɗin mun gode Allah ya mana ta goma shi an sa da mu cikin jama'arka. Ya ku malaman Najeriya, ku zo ku yi ladabi a wurin Said Zakzaki uban su Muhammad. Ko kwa samu a dinga yi muku kallon mutuntaka da mutunci. Ku daina surutu a wajen azzaluman mahukunta suna cire muku riguna ana ganin ku tsirara. Shine wanda da an gan shi za a zantuna Allah, mai ƙirar jiki irin ta manzon Allah, mai faɗa da faɗar Allah, mai gani da gani Allah. Duk wanda ya ja ka faɗa ya ja ma Bala'i. Wallahi duk abin da suka yi ma, sai Ubangijin ka ya musu ninki. Obasanjo shi ya fara taɓa ka, da ya ƙara samun mulki aka ce da shi ya taɓa ka, sai ya ce a'a, karo da kai ba daɗi. Shagari ya burin ganin bayan ka, yanzu gashi ɗan banzon ya tafi lahira ya barka. Ɗan mai agwagwa na Daura tun a mulkin soja ya yi yunƙurin ya kashe ka, sai Allah ya sa aka tuntsirar da shi a kayan mulkin, kuma aka kai shi kurkuku aka kulle. Kuma aka kai shi kurkuku aka kulle. Babangida shi ma ya bada ƙoƙari iya ƙarfinsa akan dole sai ya yi maganin da'awarka. Yanzu gashi ba mulkin, ba iko, ba mata, bai da ƙafafuwan tafiya ma. Janar Mai Tsage shi yana ganin yana da dukkan ƙarfi da zai iya gamawa da Zakzaky ba shakki. Ba a daɗe ba ya karo da sarkin ƙarfi ya tafi lahira ba tsarki. Yau ina wasu Yar'Adua masu yunƙurin wurga bam gidan maulanmu? Ina tuntuni sun murmure a ƙarƙashin ƙasa suna hen yaji. Ebele Jonathan ɗan arniya yana list ɗinmu, lokacin da na sani tana zuwa a wajensa. Yanzu waɗannan Shehu Zakzaky sun buga da kai sun barka. Allah ya kare ka daga dukkanin sharransu. To yanzu kuma marashin imani da tausayi ya dawo kuma ya a ganinsa ya ƙara shiri da zai iya gamawa da wannan aiki. Ina sai gashi wankin hula ya kai tsakar dare har jikin asuba ma. Shi ya kashe Malam Zakzaky a ganinsa, sai Ubangiji ya ce tashi ka je rayin naka, ba yanzu zan karɓa ba. Ai kai ne babban mataimakin Imamul Hujja, ku za ku yi zalunci da azzalumai biji-biji da raga-raga da ƙasa-ƙasa da kaca-kaca da yaga-yaga da gada da daga-daga, kuma ƙarshe ma ku tumɓuke shi har da saiwoyinsa. Don haka to alhamdulillah, yanzu gashi mun ga alama su kansu azzalumai sun tabbatar da sun gama yawo. Da ruwa yana can gefe, sai suka je suka yi masa hanya, yanzu ya biyo ta ya cinye su. Abuja Struggle nake nufi da wannan kalma, zunzurutun matasa masu ƙaunar mutuwa akan tafarkin Allah. Zunzurutun matasa masu ƙaunar mutuwa akan tafarkin Allah su suke fitowa kullum su taka manyan tituna abu suna faɗin "Free Zakzaky" dole. Kuma wallahi akan Zakzaky ba gudu babu kwana, ba gudu babu kwana. Mu nan da kuke ganin mu, mun sallama da uwar mu, mun sallama da mu, mun sallama da kowa, sai an ba mu Zakzaky da mu koma, ko kuma duk ƙasar kowa hankalinsa ya tashi.